Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda Nijar ta bayyana kan cewa za ta tunkari sabuwar alƙibla a hulɗar man fetur ɗinta da ƙasar ta China, bayan koran wasu manya-manyan daraktocin ƙasar China da suke aiki a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Kuma kazalika dai zai ƙara jin irin yadda gwamnatin Nijar ɗin ta bayyana kan cewa shirye take domin inganta rayuwar al'ummar ƙasar tata. Kuma kazalika ba taɓa zuba ido ta ga a zuwa cikin ƙasar ta ana mata abubuwan da ba su kamata ba. Sannan kazalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga can ƙasar ta Najeriya da kuma ƙasar ta Burkina Faso da kuma ƙungiyar ta ECOWAS. Duk dai za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke tafe da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha mai suna Gido 24 TV, kafin dai mu tsunduma gudanar rahoton, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Bari mu fara da ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Nijar ta tunkari sabuwar alƙibla a hulɗar fetur ɗinta da ƙasar ta China. Gwamnatin Nijar ta sanar da ɗaukar sabbin matakai da za su ba ta damar cin moriyar arzikin man fetur fiye da baya, inda take neman daidaiton albashi tsakanin ma'aikatan Nijar da na China da kwaskware dokokin man fetur a cikin ƙasar. Sabbin matakan hulɗar Nijar da China a aikin man fetur da taron majalisar ministoci ya ɗauka sun haɗa da daidaita girmama albashin ma'aikatan ƙasashen biyu masu aiki iri ɗaya da ba su kariya da doka, da ƙara 'yan Nijar a manyan mukamai a kamfanonin man fetur, da mallaka wa 'yan kasuwar Nijar kwangila da bisa ga al'ada China ake bawa a kamfanoni na waje. Wato dai gwamnatin Nijar ɗin dai tana so ta ga an daidaita al'amura da kuma daidaita albashin ma'aikatan ƙasashen biyu waɗanda suke aiki iri ɗaya. A taƙaice dai, 'yan ƙasar China da kuma 'yan ƙasar ta Nijar bai kamata a dinga ba su albashi daban-daban ba, tunda dukansu a ma'aikata iri ɗaya suke aiki kuma a matsayi guda. A kuma zalika da Nijar ɗin tana so a fara ba wa 'yan kasuwar ƙasar ta Nijar kwangiloli, wanda a baya ba haka ake yi ba, kuma kazalika wanda ƙasar China ce take kula da waɗannan ɓangarori. Kazalika gwamnatin Nijar ta ce tana nazarin yin gyaran fuska ga wasu dokokin aikin man fetur a ƙasar da suka shafi yarjejeniyar jigilar ɗanyen mai da kamfanin WAPCO na China ke yi ta bututu zuwa tashar ruwan Kwatano, Benin, Niamey, da kuma gudanar da sabon bincike kan kuɗaɗen Niamey ta kuma gudanar da sabon bincike kan kuɗaɗen da aka kashe wajen gina wannan bututu. Wasu 'yan Nijar da dama sun fara yaba ma wannan matakai, inda da dama suka fara murna da kuma nuna ra'ayoyinsu a kai. Bari mu fara da irin ra'ayin da wato Muhammad El-Kabir, jagoran ƙawancen ƙungiyoyin fararen hula na Senegal, ya ce matakai ne da ke akwai a cikin dokokin Nijar, amma gwamnatocin da suka shuɗe suka ji tsoron aiki da su a gaban wata babbar ƙasa. Amma yanzu cikin wannan juyin juya hali da muke ciki, in ka ce ba za ka mutunta 'yan Nijar ba, za a gaya maka gaskiya, za a ce ka tattara irin ina ka fice ka bar ƙasar, domin lokaci yayi da 'yan Nijar za su gane su ma 'yan ƙasa ne masu 'yanci, babu wani da zai shigo cikin ƙasar mu ko ya dinga nuna mana cewa ya fi mu iko da ƙasa, kamar yadda wato ra'ayin Muhammad Alkabir, jagoran ƙawancen ƙungiyar fararen hula na Senegal, ya bayyana. Wani batu da gwamnatin Nijar ta ce ana nazari kansa shine sake duba yarjejeniyar aikin kamfanin WAPCO na China mai jigilar mai ta bututu domin baiwa 'yan kasuwa damar saka wani kaso na hannun jari a kamfanin. Rufa'i Sani, mai sani kan harkokin yau da kullum, ya ce Nijar na iya yin nasara a wannan takun saka. Ya ce shugaba Tiani ya zamo tamkar wani Trump na Nijar, mataki ne da yanzu yake ci a siyasar duniya, wato na ka nuna cewa kai kana kare muradun ƙasarka, kuma hakan shine zai sa a girmama ka. Matuƙar ka ce ba za ka taɓa nuna kai kana kare muradun ƙasarka ba, to fa tabbas ka ringa fuskantar abubuwa kenan da dama, wanda hakan kai ma nan gaba ba zai taɓa haifar maka da ɗa mai ido ba. Sai dai kuma a ɓangaren sa, wato shi kuma da kira da suna Aisami Ciroma, masanin dokokin hulɗar kasuwancin ƙasa da ƙasa musamman a fannin ma'adanai, ya ce akwai buƙatar Nijar ta yi taka tsantsan domin kar allura ta tono garma a cikin rikicinta da ƙasar ta China. Ya ce 'yan China har yanzu ba su yi magana ba, kowa ya san China tana da ƙarfin tattalin arziki, Ko tari ta yi, Amurka ma na karkarwa. Don haka duk da cewa muna tuhumar su da abubuwa da yawa, amma a zauna a sasanta shi, ina ga shi ne abin da zai fi. Domin ƙasar China tana da ƙarfin tattalin arziki wanda hatta ita karan kanta Amurka girgiza take da ƙasar China. Haka Nijar ta bi a hankali saboda kada allura ya zo ya tono garma. A dai wannan kafa dai kowane ɗan ƙasa ɗan Nijar da irin abubuwan da yake tunani da kuma irin nashi ra'ayoyin da yake iya bayyanawa. Kuma dai masu sauraro, muna so dan Allah da mu ji irin naku ra'ayoyin da ku bayyana mana shi a sashen mu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto akan wannan dabbaruwa tsakanin ƙasar ta China da kuma gwamnatin ƙasar ta Nijar. Sai dai a wani taron manema labarai, ministan man fetur na Nijar ya bayyana cewa matakin korar manyan daraktocin kamfanonin CNPC, WAPCO da Soraz a Nijar ba yana nufin kasa kwantaragin aiki da ƙasar ta China ba ne, kuma tuni ƙasashen biyu suka bayyana aniyarsu ta hawa teburin tattaunawa a nan gaba domin gano bakin zaren warware wannan matsala da ta taso. Don haka wannan matsala ba yana nufin zai kawo ƙarshen wasu ayyuka da kuma abubuwan da China suka huɗa da ƙasar ta Nijar ba ne, a'a, kawai so ake. Idan kuma mu koma can ƙasar ta Najeriya, inda ake ci gaba da hayya-hayya akan sauya gwamna da shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya yi gwamnan jihar Rivers, inda ya sauya Fubara ya ɗaura sabon gwamnati na tsawon watanni 6, inda al'umma suke ganin cewa tabbas an yakan, wasu na ganin cewa hakan bai dace ba, domin ai ita karan kanta Najeriya ma ita ma tana fama da rikice-rikice, kamata shi ma Tinubun shi ma a masa juyin mulki ko kuma shi ma ya ajiye mukaminsa. Duk da ana irin abubuwan da yake faruwa, Tinubun ya kunnen uwar shegu, inda tuni da ya rantsar da mai riƙon mukamin gwamnatin jihar Rivers ɗin. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya rantsar da Vice Admiral Ibok Ete Ekwe Ibas mai ritaya a matsayin gwamnan riƙo na jihar Rivers bayan kakkaɓe dokar ta ɓaci a cikin jihar a ranar Talata. Bikin rantsuwar ya gudana ne a ranar Laraba a fadar shugaban ƙasar Najeriya da ke Abuja. A ranar Talata ne Tinubu ya sanar da sunan Ibas a matsayin wanda zai riƙe mukamin gwamnan jihar Rivers bayan dokar ta ɓaci da ya kakkaɓa wa jihar, lamarin da ke nufin an dakatar da gwamna Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa da kuma 'yan majalisar dokokin jihar na tsawon watanni 6. Jihar Rivers ta kwashe tsawon lokaci cikin rikita-rikitar siyasa, lamarin da ya kai ga yunƙurin tsige gwamnan jihar da kuma rufe zauren majalisar dokokin. Inda dai halin da ake ciki dai 'yan ƙasa suna ganin cewa eh tabbas wannan hukuncin da Tinubu ya ɗauka hukunci ne wanda ya daidai, inda kuma wasu da dama ke ganin cewa fa wannan fa sam wannan ba adalci ba ne, domin ai ba iya jihar Rivers ba ne kaɗai ke fama da wannan rikice-rikice, kawai dai akwai wata rikicin siyasa da kuma wata ƙulla-ƙulla da ake shirin ƙullawa domin ganin 'yan APC sun sake cimma manufansu a shekara ta 2027. 'Yan ƙasar ta Najeriya da dama, ko da a cikin majalisu ma, wasu sun goyi bayan wannan doka da Tinubu ya ɗauka, wasu kuma sun yi tir da Allah wadai. Haka zalika dai shugaban ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ita ma ta gargaɗi akan cewa Tinubu ya gaggauta mayar da gwamnan Rivers kan mukamin sa nan take. Ƙungiyar ƙwadagon Najeriya NLC da TUC sun yi kakkausan Allah wadai da abin da suka bayyana a matsayin saɓa doka da shugaba Tinubu ya yi wajen kafa dokar ta ɓaci da dakatar da gwamnan jihar Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa da 'yan majalisar dokokin jihar. Ƙungiyar sun ce matakin ya saɓa wa tanadin sashe na 2 da sashe na 305 na kundin tsarin mulkin Najeriya na 1990 wanda aka yi kwaskwarima, kuma ya zama cin zarafi ga ikon zartarwar. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da ƙungiyoyin suka fitar ranar Laraban nan, kwana guda bayan shugaba Tinubu ya sanar da matakin nasa da ya haifar da cece-kuce a faɗin ƙasar. Sanarwar ta buƙaci shugaban ƙasar ya gaggauta janye sanarwar da ya bayar da ka iya ɗora ƙasar akan tubalin sabawa doka nan gaba, inda mutane da dama ne da yake ganin cewa fa tabbas wannan fa ba hanya bace ta dimokuraɗiyya, an fara take 'yancin ɗan adam a tsarin dimokuraɗiyya.